To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A jamhuriyar Nijar, ƙasa da mako guda bayan mummunan harin Tilaberi, yanzu kuma akalla mutane 40 sun hallaka a wani harin a jihar Tawa. A kudancin Philippines kuma za mu ga yadda zaman lahiya ke kankama bayan yarjejeniya tsakanin 'yan awari da gwamnati. A Jamus kuma makaɗa ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗebewa jama'a kewa a wannan lokaci na annobar corona. A Nijar, wasu da ake kyautata zaton 'yan gwagwarmayar musulunci ne sun kai hari a wasu ƙauyuka uku na jihar Tawa a iyaka da ƙasar Mali. Rahotanni sun ce kimanin mutane 40 sun hallaka kuma an ƙona gidaje da dama. Wani jami'i a yankin ya ce maharan sun je ƙauyuka uku a kan babura inda suka shiga yin harbin kan mai uwa da wabi. Ƙasa da mako guda ma an kai wani mummunan hari a yankin Tilaberi mai makwabtaka da Mali. Hari na baya-bayan nan na zuwa ne sa'o'i bayan kotu a Yamai ta tabbatar da zaɓen Mohamed Bazoum a matsayin sabon shugaban Nijar bayan zaɓen kwanan nan. Kalubale mahi girma da yake fuskanta shine na taimakawa wajen daƙile har-haren 'yan jihadi a yankin Sahel da ke daɗa yawaita. To can kuma a kudancin Philippines an kirkiro da wani sabon yanki mai 'yancin cin gashin kai na musulman Mindanao bayan yarjejeniyar kawo zaman lafiyar da aka yi tsakanin 'yan awari da gwamnatin Philippines ɗin. Bayan shekaru da dama ana gwabzawa, a yanzu ƙungiyar Moro na runguma siyasa inda take taimakawa wajen kafa majalisar dokoki a yankin. A maimakon haka za ta miƙa makamanta. To amma ko wannan zai ɗore ganin cewa har yanzu akwai wasu ɓangarori da ke fafatawa da sojojin gwamnati? Ga Yusuf Ibrahim ya kasai da ƙarin bayani.
An yi wa masallacin Dimokun fentin ruwan hoda don kyautata zaman lafiya da ƙauna a yankin da rikici ya addaba. Mun zo nan don ganawa da Umi da Kumeni, tsoffin mayaƙa biyu na ƙungiyar 'yan awaren musulmi mai neman 'yancin yankin Moro ta MILF. Umi ta shaida mana dalilin da yasa ta shiga ƙungiyar.
Na ga wasu sojoji na dukan mahaifana sannan suka kashe kawuna yayin da yake kiwon sansa a gonarsa a lokacin da suke wucewa. An kuma kashe wani ɗan uwan nawa, suka jefa gawarsu a cikin kogi.
Bangsamoro mai nufin ƙasar mutanen Moro ta ce wannan wani ɓangare ne na gwamman shekaru da gwamnatin Manila da Kiristocin Katolika suka yi wa kaka gida ke nuna musu bambancin addini. Da farko an kafa ƙungiyar da sunan Moro National Liberation Front, sai ƙungiyar MILF ta balle daga ƙungiyar gwagwarmayar yankin mafi girma a shekarun 1990. Ƙungiyar da ke yin atisaye tare da Alka'ida a halin yanzu ta ce ta yi watsi da aƙidar tayar da hankali, tana fatan gina makoma mai inganci ga jama'a ta hanyar wata sabuwar majalisar yankin.
Kasi hindi ko po inabutan yung time.
Kisan share al'ummar daga doron ƙasa da aka yi ya faru ne zamanin mahaifana. Bambancin a yanzu ni kaina a matsayin ma'aikacin gwamnati na zama ɗaya daga cikin masu fafutukar kafa a ƙasar Bangsamoro ta hanyar gwamnati.
Ga alama kuma zaman lafiyar na ɗorewa. Ƙungiyar MILF ta lalata ɗaruruwan makamai a bainar jama'a. Kuma ƙungiyar ɗaukaka zaman lafiya ta duniya ta ce ɗaukacin rikici a yankin ya ragu shekara bayan shekara tun daga 2016, to amma ya ƙaru a wasu wuraren. Ko da yake ga alama yunkurin samar da zaman lafiya na yin ƙarfi, akwai ɓangarori a nan da tun farko ba su taɓa son kasancewa cikin ta ba, don haka muke tafiya tare da rakiyar 'yan sanda saboda 'yan kwanakin nan an kai hare-hare da bama-baman da ake ɗanawa a gefen titi da kuma yin artabu tsakanin ƙabilun yankin, sannan akwai haɗarin garkuwa da 'yan ƙasashen yammacin duniya kamata. To amma a babbar kasuwar Cotabato, babban birnin yankin, akwai jin cewa abubuwa na sauyawa.
Muna son zaman lafiya, mu Musulmi da Kiristoci muna da ra'ayi guda, a daina yaƙi da rashin fahimta.
Yarjejeniyar zaman lafiya da aka amince da ita ta yi tanadin yin cikakken zaɓen majalisa a baɗi. To amma shugaban yankin ya ce yana son tura zaɓen zuwa gaba har sai shekarar 2025 saboda annoba ta haddasa koma baya. Me za ka faɗa wa masu sukar da ke cewa wannan zai iya zama katutu da mulki ne?
Babu abin da ya saba wa tsawaita lokacin. Saboda gazawar aiwatar da yarjejeniyar yadda ya dace zai haifar da gaza aiwatar da yunkurin zaman lafiyar.
Shekaru da yawa Umi da Kumeni maƙiyan ƙasa ne, fitar shakatawar iyali irin wannan za ta kasance mai wuya. To amma yanzu 'yan sanda sun kau da kai daga gare su, ga alama roƙon zaman lafiyar da masallaci ke yi yana aiki.
To idan kuna buƙata za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Babban ɗan takarar adawa a zaɓen shugaban Congo Brazzaville, Guy Brice Parfait Kolela, ya rasu da corona ɗan sa'o'i bayan an rufe runhunan zaɓe. Daraktan kamfen ɗinsa ya tabbatar cewa ya cika ne jim kaɗan bayan an ɗauke shi zuwa Faransa don neman magani. A Tanzania an yi wa shugaba John Magufuli da ya rasu a makon jiya jana'izar girmamawa ta ƙasa a babban birnin Dodoma. Shugabannin Afirka da yawa sun halarci sabgar kuma sun karrama marigayi Magufulin. Rahotannin da ba a tabbatar ba sun ce akalla mutane 40 sun hallaka a lokacin turmutsitsi jiya Lahadi a wani filin wasa a birnin Dar es Salaam yayin da suke ƙoƙarin karrama gawar John Magufulin. Ran Juma'a za a binne shi a garinsa na haihuwa. Wani ƙawancen 'yan tawaye mai neman kawar da shugaban Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ya ce a yanzu tsohon shugaban ƙasar Francois Bozize shine madugunsu. Tun farko dai ya musanta zargin cewa shine tushen tawayen da ya kunno kai a watan Disamba. Tun 2013 ake fama da rashin tabbas sosai a ƙasar lokacin da yaƙin basasa ya ɓarke bayan an kawar da Francois Bozizé. A halin da ake ciki 'yan tawayen na riƙe da kimanin kashi 2 bisa 3 na ƙasar. Australia na tura sojoji zuwa yankin New South Wales sakamakon ambaliyar ruwa mafi muni a cikin shekaru 50. An kwashe wajejen mutane 18,000 daga gidajensu yayin da ake ci gaba da ruwan sama kamar da bakin kwarya a gabar gabashin ƙasar. Jami'ai na gargaɗin cewa za a kwashe wasu kwanakin ana shatata ruwan sama. Annobar corona ta yi mummunan tasiri wajen raya al'adu da nishaɗi. A faɗin duniya tilasta sa an rufe gidajen kwaikwayo da sinima da gidajen raye-raye da kaɗe-kaɗe. To sai dai ana ƙara nuna kyakkyawan fata yayin da ake ci gaba da yin allurar rigakafi. To amma kamin nan wasu makaɗa sun saɓi kayan kiɗin nasu a Jamus. Ga rahoton Aminu Abdulkadir.
Ko kafin bullar wannan annoba, kai kaya gidaje ba sabon abu ne ba. Ko dai sayan abinci ko kuma sayan kaya ta intanet, a koda yaushe samun sauƙi shine muhimmin abu.
Hallo, der Musiklieferdienst ist da.
A lokacin corona ga alama za a iya kai maka komai a bakin ƙofar gidanka.
Wir spielen Treppenhauskonzerte.
Muna yin waƙoƙi a matakalan bene, muna yin ƙananan tarukan kaɗe-kaɗe a cikin gidajen jama'a, sannan muna yi akan titunan unguwanni ta yadda mutane za su shaƙata da kaɗe-kaɗe kai tsaye.
Rebecca da Silvia wakilai ne na ƙungiyar makaɗa masoya waƙa ta Frankfurt. Ba a barin 'yan kallo su je wajensu, don haka suke zuwa ga 'yan kallon nasu. Ta intanet za ka nemi su zo ma, kuma za su zo su yi wasa a gidanka, amma fa tare da bayar da tazara. Taron kaɗe-kaɗen na ɗaukar kusan minti 10, sannan kuma kyauta. Ko da yake a ko da yaushe ana marhabin da bayar da gudunmuwa. Kawo yanzu martanin mutane dai na da matuƙar armashi.
Ich fand's ganz toll.
Ina jin abu ne mai kyau. Wannan shine ainihin abin da muka rasa matuƙa a lokacin annobar nan. Shekara ɗaya ba mu je kallon kaɗe-kaɗe ba, babu wani wasannin kwaikwayo. Don haka wannan abin jin daɗi ne ƙwarai. A gaishe ku.
Vielen Dank.
Daga ƙarshe dai babu shakka kulle zai ƙare, tarukan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe za su dawo. To amma a halin yanzu Rebecca da Silvia sun koma kan kekunansu, sun kuma doshi wata matattakalar benen.
Ta fagen wasanni kuma Serena Williams ta janye daga gasar tennis ta Miami bayan an yi mata tiyata a baki. So takwas tana ɗaukar kofin wato fiye da kowace 'yan wasa. Har yanzu dai tana murmurewa daga tiyatar. Tana daga cikin hitattun 'yan wasan da suka janye daga gasar bayan Novak Djokovic da Roger Federer da kuma Dominic Thiem. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara kan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan BBC London.